Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ibrahim Babaye, wanda aka fi sani da Liman Matan Borno. An haife ni a unguwan Kwalwaya Biyu, Kofar Shehu, sannan na girma a Bulaburin layin Yankalo. Na yi makaranta na firamare a Batun Primary School, sakandaren ma nan ne. Daga nan kuma sai na fara harkan entertainment, na shiga harkan waƙa. Cikin wannan masana'anta akalla na kai shekara 14 ana fafatawa da ni. Eh to, gaskiya babban ƙalubale da na fara fuskanta da na tsinci kaina harkan waƙa, na tsinci ƙalubale a wajen yan uwa haka da wanda muke zaune da su a lokacin, suna dan kai kushe da hasara gida wajen mahaifiyata, suna cewa yaron ki zai zama mawaki, zai zama maroki, zai zama mai. To da yake ita Allah ya sa mata mutum ce mai fahimtuwa, kullum tana ce min duk abin da za ka yi, ka yi shi zuciya ɗaya, sannan kuma ka zamo mai gaskiya a cikin abin da za ka yi. A kullum tana ƙara min ƙwarin gwiwa, har in na fito ma wasu kan kira na da suna kala kala, wani ya ce min Nazifi, wani ya ce min Sani, wani abu dai sun tara min suna dai na hauka. To Allah da ikonsa, da yake na sa abun a raina, za ka gani lokacin da nake farko farkon abun da takarda a nuna, daga na dan samu waje baiti yana zuwa, zan je zauna da gudu rubuta, suna nuna suna cewa ka duba wannan yaron ba ya buka ce wai shi mawaƙi wai me me. A haka haka dai abu kamar da wasa dai na dan fara abu. To sai na rubuta wata waƙa. Waƙa ta ta farko ita ce wakan Aujara Entertainment, wani kamfani da muke dan shirye-shiryen wakan Hausa haka. Sai na ce to na rubuta mana waƙa, ina so in je in buga. Suka ce Allah Allah, to karanta mana wakan. Sai na zo na fara karanta musu wakan. Da ta ce eh gaskiya wannan wakan yayi kyau, mu je studio mana, mu je nawa ake. Muka je studio, Allah ya ci kan Buhari Magaji Azare, muka same shi tare da Usman da Zuli, muka yi magana da su, na zo in yi waƙa, suka haɗa da Maraja. Maraja muka gama ciniki da shi, sai muka je muka fara. Buhari ya mun kiɗa, na yi waƙa. Da na zo anguwa, kowa dai na yaban abu, wasu su yaba, wasu su kushe. Dama ka san harka irin wannan haka yake. Eh gaskiya a wannan harkar na samu ci gaba da yawa. Kaga da da kuɗi na nake cirewa in je in yi wa mutane waƙa in dawo, har sai zama mutane sun fara nema na in zan je in yi waƙa, su ce muna so zaka mana wakan aure. Tun ina faɗa musu iya kuɗin da zan biya, ni ko buri na in ga na yi abin da burge, iya kuɗin studio nake faɗa musu, banda ma riba na. To a haka aka suna ba in na yi a ce ai wakan ka na wannan ya fi na wannan. Duk yau in na yi waƙa, gobe da ƙara ce ai wannan da kai yau ya fi wancan da. To abin gaskiya sai ya ƙara mun ƙwarin gwiwa, har ya zo yanzu haka in kana buƙatar in ma waƙa, in ka kira ni za mu yi ciniki da kai ga abin da nake waƙa. Alhamdulillah, yanzu haka a cikin wannan harkan waƙa kaga ina yi aure, ina da mata da yara guda biyu. Yanzu haka ma kuma ina da studio na wani kaina a bakin kasuwa Monday Market. Eh, ina da iyali, ina da mata ɗaya da yara kuma guda biyu. Gaskiya a yanzu haka ba da ra'ayin ƙara aure, a ban da mata na guda ɗaya ci gaba da rayuwar. A ba magana tsoro ba ne wallahi, kawai haka na tsara rayuwata. Eh to ni gaskiya abinci, ka gani masoyin dan wake ne. Eh, abinci na a duniya gaskiya ni in kana so ka burge ni kamar shinkafa da wake ko kuma dan wake. Eh to gaskiya a rayuwata ƙasar da nake sha'awar zuwa shine Saudiya.
Saudiya.
Eh to akwai sunan da akan tsokana na da shi, amma dai karin faɗa fa mutane su samu abun faɗa mu. Gaskiya ya kamata a bar sunan nan dandali ya wuce, a shiga sabon tsari.